Amma hujja ce irin ta Malam Zirke ɗan Muhammad, ba hujja ce ta addini ba. Ita hujja ba abin da hankali ya gano ba ne, abin da Allah ya ce annabi ya ce shine hujja. Yanzu kamar abin da ake ta takaddama ne, takalmin annabi ya fi kowa bai fi kowa ba. A hankali sai ka ce ƙwarai kuwa takalmin annabi ai ya fi kowa. To amma ba aya ba hadisi, ba aya ba hadisi. Hujjar wanda suke cewa takalmin annabi ya fi kowa, ai ya taɓa jikin annabi, ko? Ma'ana kenan duk abin da ya taɓa jikin annabi, dan na ji wani malami ma a nan garin ya ce duk abin da annabi ya taɓa ko annabin ya sani ko bai sani ba, kawai wannan abin ya fi kowa. Ka manta akwai sandar kafirai da ta daki annabi, ita ma ta fi kowa kenan, ai ta taɓa jikin annabi. In dai wannan ka'idar kasa, duk abin da ya taɓa jikin annabi ko ya sani ko bai sani ba. Sannan in wannan ce hujja, to matansa ai sun fi kowa taɓa jikinsa. Yarsa na Fadima ita ba ma taɓa jikinsa ba, daga jikin ta fita. Ya ce Fadima bid'atun minni. To in dai wannan ce ka'idar ka, kenan takalmi har ya fi Fatima? Annabi Ibrahim, manzo Allah daga jikinsa ya fito, jika ne daga cikin jikokinsa, babansa ne Khalilur Rahman. Cikin kowa fa da kace har Ibrahim, takalmi ya fi Ibrahim? Duk da ana wata falsafa sai a ce ai takalmin an ce na annabi, ko shakka babu, ai saboda ma an ce na annabin ne aka saurara. In naka ne wa zai saurare shi ba? Ina ruwana da takalmin ka ni dama, ko ba haka ba? Cikin hujjojin da wasu suka bayar na hankali da muke tabin su muna kallo, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro ta ɗan kama. Wai cikin hujjojin, ai takalmin shugaban ƙasa ma ya fi naka. Kai malami da ake jiran ka jawo aya ko ka jawo hadisi, ai takalmin shugaban ƙasa ma ya fi kowa. Ka je mana ka gwada in za ka taɓa, ai jami'an tsaro harbe ka za su yi, saboda mahaukata ne su, kawai saboda za a taɓa takalmin shugaban ƙasa. Ƙafar shugaban ƙasa ce ba a so ka taɓa, ba takalmin ba. In takalmin a waje yake, ina ruwan wani da ya taɓa shi? Kuma wannan falsafan ma da ka faɗa cewa ai takalmin shugaban ƙasa in za a taɓa za a yi harbi, shugaban ƙasa nawa aka ruƙunƙuma ma ba a yi harbin ba? Kuma in ka ce shugaban ƙasar Najeriya ka gwada misali da shi, na san dai duk ƙarfin shugaban ƙasar Najeriya ya kai ƙarfin shugaban ƙasar Amerika. Amma J.W. Bush a gabanmu mun gani a dukkanin tashashen labarai sun nuna jifansa ma aka yi da takalmi, wanda ya jefe shi an harbe shi. To saboda kawai duniya ta mahaukata ake, ana magana ilimi na addini, ka dawo kana wani kwatance-kwatance saboda ka rasa aya ka rasa hadisi. Kuma ƙarshen ƙagen da za ka yi wa mutane sai ka ce ba sa son annabi. Haba, bin dalili da neman hujja shine ƙi. Alhalin Allah da ma'aiki su suka ce mu bi dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kuma abin da yafi bani takaici, ana tsaka da watan Ramadan, wannan mas'alar ta taso, ya kamata malamai wanda suke goyon bayanta sai su tsaya su yi me, su kyankyashe ta ta ilimi, su fitar da al'umma daga ruɗu. Amma duk sun ja baki sun yi shiru, sun bar makaɗa da mawaƙa. Mutane an ɗauke hankalinsu daga sauraron Ƙur'ani. Yanzu duk social media an ka shiga, kowa ya zama mawaƙi. Daga masu mamin takalminka ya fi kowa, sai zagi, sai ashar, sai tsinuwa. Ina maganar karatun Ƙur'ani muna watan azumi? Kuma mas'alar da malamai suka kasa, sai mawaƙa ne za su yi maganinta? Yadda kai kanka in kana da hankali ya isa ka gane cewa matsalar nan biri ya yi kama da mutum, tsakin akwai tsakuwa a ciki. Malamai su shiru su ban makaɗa ne suke kare addini? Malamai su shiru su da za su ce ƙala Allahu ƙala Rasulu in akwai suka kasa, amma sai 'yan nanaye hujja ta gagara, sai 'yan gala su za su zo su ba da fatawa. Yanzu ba duk wanda zai ce maka takalmin annabi ya fi kowa, hujjarsa fa waƙa yake sawa, waƙan nanaye. Haba, addinin musulunci a ce ya ƙare a haka? Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk waɗanda suka yi waƙan nan ban cire wa kowa hula ba. Ka aje shi ya maka sharhin rukunnan musulunci biyar ba zai iya ba. Ya gaya maka farillan alwala mustahabbanta, farillan sallah mustahabbanta zuwa ƙarshe ba zai iya ba. Amma yanzu shine yake waƙa ya kafirta wanda ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, ya kaza ya kaza. To mu sani addinin musulunci ba abin wasa ba ne ba. Kuma ita gaskiya hayaniyar ɗan hayaniya baya tsorata ta. Bahaushe ya hikimar zance ya ce kururuwar jajibere ba ta da hankalin jaki, dan ya san ba da shi ake ba. Kuma duk kukan yaro baya hana a yi masa shayi. Duk wannan hayaniyar da hauragiyar da ake yi, wai ana so ne malamai su tsorata su shiru kar su faɗi gaskiya, kar a yi musu shari a ce makiya annabi ne, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Kai ka san ƙarya kake yi.
Ka kalli malaman Ahlus sunna ka ce wai makiya annabi ne, mutanen da ba su da wani abu da suke tallatawa in ba manzo Allah ba. Me ya ce, me yayi, me zikirinsa, ya rayuwarsa take, kullun aikin kenan. Amma su wancananka wallahi summa tallahi in dai za su yi maka magana ta minti 10 kan su ce annabi sau ɗaya sai sun ce Shehu sau 10. Anzan Allah raba shi fa suke yi, amma asalin manufar shehun nan ne. Ku lura da kyau, yanzu kun ga sun dage suna ta maganar takalmin annabi. Wallahi ba takalmin annabin ba ne ba, takalmin shehunan su suke so su kai gare shi. Yanzu a jiya jiya nake gani, dama na san da yawa kun gani, akwai wani ina jin ko mutumin Ghana ne da ya fito ya ce takalmin shehuwa ne ya fi duk malaman Saudiya. Don haka magana fa ba ta takalmin annabi ba ce, fakewa ne da guzuma dan a kai ga me karsana. Kamar misali ne na maulidi, in kaga dan bid'a ya dage maulidi maulidi, ba fa na annabi yake nufi ba, na Shehu. Fakewa ake da guzuma dan a harbi karsana, fakewa ake da annabi dan a biya buƙata. To a jiya jiya sai na ga an ɗauko takalmin Shehu Tijjani a social media na gan shi, ana ta sumbanta, ana ta shafawa, ana ta kaza. Ce to kaga inda ake so a je, ta nan muka soma wai kuturu ya ga mai kyasbi, nan ake so a je. Yanzu daman a garinmu akwai wani shehi da yake ta yawo da wani gashi, ya ce gashin annabi ne. Daman yanzu da ka yarda cewa takalmin na annabi ne, yanzu ba gashi nan sun kakkafa shi a social media ba, to yanzu za a je a yi ta kwafi irinsa. Yanzu za ka ji shi a Kano, za ka ji shi a Sokoto, za ka ji shi a Maiduguri, za ka ji ko ina ma akwai shi. To shikenan su kuma jahilai sai su ta zuwa suna kai sadaka suna shafa. Abin fa da ake so a kai gare shi yana. Kar ka ɗauka wani abu ne. Ya kamata al'ummar musulmi su gane, al'ummar musulmi su gane, ba wani musulmi da yake shakka na falalar dukkan abin da ya danganci manzo Allah, babu shi. Amma ka'idar musulunci ba ka faɗa sai da me? Sai da hujja, sai da dalili. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Wani sai ya zo ya ce maka to ai fitsarin annabi ma yayi, fitsarin manzo Allah ba kamar fitsarin kowa ba ne ba. Fitsarin annabi ba najasa ba ne. Sahabbai sun sha fitsarinsa, sun sha jininsa, kuma wannan dalili ne, nassi ne, ba wani Ahlus sunna da yake ja da wannan. Gumin manzon Allah ba kamar ordinary gumin kowa ba ne, nassi ne ya tabbatar. To abin da muke cewa shi ma takalmin cewa ya fi kowa, kawo nassinsa. In ka kawo shi kenan ba mu da ja. Amma ba yadda za a ka zo ka zura mu a buhu da wayanmu da idanmu, yadda ake zura kyanwa ko ake zura kare a tafi da shi, ba za ka yi mana haka ba. Allah ya ba mu ido don mu gani, ya ba mu kunne don mu ji, ya ba mu zuciya don mu fahimta. Amma sai ka zo kawai ka ce mu rufe idonmu, mu rufe kaza, kawai mu bi ka, ba aya ba hadisi, ka ja mu ka kai mu ina. To ba yadda wannan zai yi, ba yadda wannan zai yi. Da haka ya ƴan uwa, addini ɗan dalili ne. Ba wanda ya gagara ka ce da shi meye dalili. In dai Allah ya ce a kawo dalili, an tambayi annabawa dalili, annabawa sun kawo dalili, kawai nan sai ya zo ya ce maka ba dalili, kawai ka bi shi. Babu wannan, babu wannan addinin musulunci. Soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi komai muhimmanci, cikon kalmar shahada ce. In dai annabi zai koyar da mu zaman masai, kafar da za mu shiga ban ɗaki da kafar da za mu fita da yadda za mu zauna akan masai, duk annabi ya koya mana. Amma sai soyayya sai kasa koya mana, wallahi ba zai yi ba. Yanzu kana nufin kai kafi kowa san annabi? Ƴaƴansa, matansa, sahabbansa duk ba su fi kasansa ba, to ya suka so shi? To yadda suka so shi shine soyayyarsa ta gaskiya, amma ba yadda kake yi a garinku ba. Kuma kalmar so suna ta tara, da haka kowane so da irin yadda ake gudanar da shi. Akwai son matarka, akwai son ƴarka, akwai son dukiyarka, akwai son kanka, kowane so daban yake. To son annabi duk sama da yake da waɗannan. Kuma son annabi ibada ce gagaruma, cikon kalmar shahada ce fa, domin tana ƙarƙashin Muhammadun Rasulullah. Sharuɗan Muhammadun Rasulullah guda bakwai ne: ɗa'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ijtinabu guda huɗu, ijtinabu ma naha anhu wa zajara, wa an la yu'badallahu illa bima shara'a. Ka so manzo Allah sama da komai, sama da kowa, har kanka. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ya sahabbai suke son annabi? Lokacin da yake raye, in zai yi kakin majina tarewa suke yi, ba sa bari kakinsa ya taɓa ƙasa, shafewa suke a jiki. Amma abu nawa ne suka zo za su yi masa da sunan soyayya, ya ce kar ku yi wannan, ba soyayya ba ce. Ɗaya daga cikin sahabbai ya je ƙasashe manya-manya na wannan lokacin, ya ga yadda ake wa sarakunan ƙasar. Da ya dawo sai ya zo zai wa annabi, in ban manta ba Amr ɗan As ne, ya zo ya tsaya zai sara wa annabi irin ya sai manzo Allah ya ce kar kai min haka, Ba a yi min haka. Ya ce to ya ma'aikin Allah, na je na ga anewa sarki na kaza, anewa sarki na kaza, sai na ga ba wanda ya cancanta sama da kai. Sai ce a'a, ni ba a yi min wannan. Ashe kaga soyayyar annabi koyawa ake yi, shi annabin shi yake koyawa mutane ga yadda za a so shi. Ba wai hankulanmu ne za su goya mana ga yadda za mu so annabi ba, ba al'adun garinmu ne za su koya mana yadda za mu so annabi ba. Akwai abubuwa da yawa da muke yi da sunan soyayyar annabi a al'adarmu daidai ne, amma a musulunci ba daidai ba ne ba. Yanzu abu ƙarami da nake so in gwada mana a adabin Hausa, idan za ka yabi babba dole sai ka faɗi matarsa. Shi yasa za ku ga duk wani mawaƙi a ƙasar Hausa da ya waƙe wani babba akwai sunan matarsa, ko ka ji ana na Ladi da Ladi, ko na Kande da Kande, ko na Delu da Delu, ko ɗan A'i baban A'i. To da yawan mutane sai suka ɗauka wannan usulubin na ƙasar Hausa irinsa za a yi ba annabi da shi. Shi yasa sai kai ta jin suna na Khadija, na Aisha, na ba a wannan a Larabci. Su Laraba ba a yi musu wannan. Ka je ƙasar Laraba ko wasa ne ku gaisa da Balarabe ka ce ya matarka, inda wuka sai dai Allah ya raba ku. Su ba a tambaye su mata, saboda ai faɗar matan mutum cin mutuncinsa ne. Amma da yawan mu sai muka ɗauka kawai a ai tunda a ƙasar Hausa zaki ne ɗan toron giwa, to haka kowa ma za a yabe shi. Ina Alfazazi ya faɗa da suna fahimta, ya ce wala taghlu fi shay'in min alqawli waqsidi zinil qawla in hawalta madaha Muhammadi fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Alfazazi ya ce kar kai kasada wajen sakin magana in zaka yaban annabi. Duk maganar da zaka faɗa ka auna ta a ma'aunin shari'a, ana gaya wa annabi irin wannan magana ko ba a gaya masa? Ya ce domin a kowace magana akwai abin da ya dace, akwai abin da bai dace ba. To irin wannan da yawan mutane an sake su a titi, yara ne wasu za gansu da askin banza, wasu ko sallah ba sa yi, wasu sun yi as down, sun zazzaɓo wando ƙasa, amma su ne masu yaban annabi. Wasu har da ɗan kunne ba, amma masu yaban annabi ne. Sun ɗauka yaban annabi gala ne, sun ɗauka yaban annabi abin nan DJ ne. Wannan wulaƙanci ne da ƙasƙantarwa da rashin sanin waye annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmomi nawa a zamanin annabi sahabbai suka gaya masa, ya ce kar ku sake faɗa wannan magana, ba a faɗa min ita, ba a faɗa min ita. Sun ce da annabi gausu, manzo Allah ya ce innahu la yustaghasu bi, inna ma yustaghasu billah. Me taimakon gaggawa ya ce a'a, ba a neman taimakon gaggawa a wajena, a wajen Allah ake nema. Amma yau shehu nawa ake cewa gausu? Gausu, in fa aka ce maka gausu ka kai matsayin Allah, mai gudanar da duniya a madadin Allah. Shi yasa suke cewa ba a gausu bi a duniya, inda gausu ɗaya to ba a yi. Lokacin da Ibrahim Inyas yake raye yana gausu duniya ba gausu, shi kaɗai ne. Yanzu na ga wani ɗan sauna kira mana shashasha a Nijar nan ya fito, shi ma yana da'awar shi ma gausu ne, wai banda shi babu wani gausu. Ma'ana shi ne Allah a yanzu na duniya. Wai ba wata addu'a sai ta bi ta gabansa, sannan in ta yi sikirinin shi kuma ya tura wa Allah. Wannan shine ma'anar gausu. Ku je ku karanta littattafan su ku gani. Kalmar gausu me take nufi? Kalmar shirka, kalmar kafirci. Allah ya sa mu dace. Da haka addini dan hujja ne, addini dan dalili ne. In ka cika za ka yi magana akan addini ba da molanka za ka yi ba. Addinin nan ba kai aka yi wa wahayinsa ba. Addinin nan yau sama da shekara 1500 ana bautawa Allah da shi. Da haka yaya addinin yake, yaya ayoyin Qur'ani suka ce ayi, yaya hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce suka fasara yadda za a yi hadisi, da haka ake hadisi, ake addini. Amma ba da wai abin da muka gada iyaye da kakanni ba, ba abin da mafi yawan mutane suke yi ba. Mafi yawan mutane ba hujja ba ne ba. Ƙungiya kaza ma su ma sun ce takalmin annabi ya kuwa, ƙungiya kaza ma su ma sun faɗa, ku ne kawai ba ku faɗa ba, hujja ce babu. Su da suka faɗa su kawo hujja su mana, ina ruwanmu da su, kowa ma ya faɗa. Yahudawa sun ce Allah yana da ɗa, Nasara suka ce Allah yana da ɗa, kafiran Makka suka ce Allah yana da ɗa, Musulunci ya ce Allah bai da ɗa. Shikenan saboda sun fi mu yawa sai mu saki naman gona su? Ba taron yuyuyu ake ba, ba bin yarima ake a sha kiɗa ba. Hujja ce addini, hujja ce addini. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku